Sun ce mata yunwa daga ta ce yunwa, Allah ya sa ta kashe ni. Baba na bai kawo abinci balle ta bani. Sai in yi zaune, to na gaji ne sai in kama tahiya ta ina bara. Da na yi magana.
Sunana Mustapha Sarkin Aski, Sabuwar Kara. Wakilin mai anguwa Sabuwar Kara.
na
Yarinyar nan mun haɗu da ita Igala Kwatas. Don ina da mai ɗaki can Igala Kwatas. Da na je can na isko ta, akwai wata mata da a gidan, ta ganta ta ce, "Ke ina zaki?" Ta yi mata dai bayani, ta kwana nan gidan. Sahiya ta wayi muka sake bincika yarinyar nan. Muna cikin bincika ta muka ga dai abin nan ba mu gane gaskiyar ta ba. Muka ɗauki yarinyar nan na ce to za a kai ta Human Rights, don Human Rights ɗaya ka iya gano halin da yarinyar ga take ciki. Duk kwalkwale-kwalkwalen da za su yi suna iyawa su gano inda take. To na tashi na ɗauke ta na je da ita masallacin nan na Igala don in hannunta ta ga 'yan kwamitin. To Allah ya sa na isko duk ba su nan. Sai na dawo ta nan Sabuwar Kara. Da na taho nan Sabuwar Kara na samu mashin na ɗauko ta mun ka taho nan. Mun ka zo nan Human Rights. Da muka zo muka isko cewa muka mai bayani, da yake jiya na buga mai waya na ce ga halin da ake ciki. Akwai wata yarinya tana garan bubuwa, to ba mu gane gaskiya al'amarinta ba. Yan an ka bar yarinya irin wannan, to za ta shiga cikin wani hali. Don ta mana bayani, amma bayanin nan ba mu gamsu da shi ba. Ta ce uwarta ta rasu, ubanta kuma suna kwana tasha da ita da uban. Shi mai shagon da an ka ba su aro, ta ce ya ce gyara za shi su bar wurin. Na ce to ina uban naki? Ta ce to bar san inda yake ba. Ta ce, na ce baki san inda ubanki yake ba? Ta ce i. Na ce ki dai faɗa mana gaskiya. Na yi bincikenta, na yi bincikenta dai ban gano gaskiyar ba. Har na ɗauke ta mu ta tashar a bincika, kuma na dawo na ɗauko ta na ga dai ce bari in kawo ta Human Rights. Na kawo ta Human Rights, mun ka zo kuma Human Rights na isko cewa man muka yi bayani da shi, an ka sake kiran 'yan garin su, 'yan wurin ɗin. Muka je nan Gamji an ka bincika, suka ce a'a, yarinyar nan tana nan ma ana biɗatta, uban ya tafi wurin ya kuma wurin biɗatta, ya dawo nan Gusau shi na biɗatta. Na ce to kin gaskiya ta fara hitowa, ke an bincike ki akan waɗanga matsaloli, amma kin ki tsaya ki faɗi gaskiya. To hankalinmu da ya tashi ga yarinya, yarinya ce fa ƙarama, don ba ta iyakar ta shekara 10. To muka ga in ta kuɓuta ta faɗa gidan wani, to lalata ta za shi. A matsayin mu nan jihar Zamfara muna biyar shari'ar musulunci, to bai kamata ba mu ƙyale in mun haga illa irin wannan mu ƙyale ta. Gaskiya musulunci bai yarda da ka ga wani dan wani zai shiga wani hali ba ka ƙyale shi. To shi an makasudin muka ɗauko ta muka kawo ta Human Rights, muka ce su zo su yi bincike don a gano 'yan uwanta. Shine a shirye muke duk inda mun haga irin waɗanga yara za su shiga cikin wani hali, da 'yan gudun hijira ne da waɗanda kasan lalacewa, to insha Allah za mu yi tsaye mu taimaka duk hanyar da za a bi mu ceto 'yan yara ƙanana, domin muna tausaya ma yaro ƙarami. 'Yan yarinya ƙarama in ma za a cin haƙƙinta wallahi ba za mu bari ba. Haka ɗa namiji in ma ga za a lalata shi ma ba za mu bari ba.
Maryam. 13. Hayan Ƙarza. Gusau. Na je can wata anguwa ne, sai na ce musu inna ta rasu kan hanya cikin mota. To sai mai gidan, sai macen ta ce ina iya zama da ita, sai na ce mata i. Ta ce in tai sai na taho da ubana. Na ce mata, ta ce na ci abinci, ta a. Ta ce in tsaya a gama abinci ta a bani. An ha gama abinci an ka zuba min, ta ce to in tai in taho da ubana. Ni tahi ban gan shi ba, sai ban koma ba sai da an kai kwana guda.
Za tana wani wuri sai ta gani, sai ta ce ke an ka biki da? Sai na ce na je tasha ban isko babana ba. Shi kenan sai ta tahi. Sai na zauna nan, sai na tafi ina bara, sai na je wani gida na samu abinci. To an kai bayan an yi sallar mangariba ana sadaka tuwo shiyar. To sai na tafi anso. To ba ma fara ba sai ga matar. Ta ce yanzu mi nika nan? Sai na ce mata tuwo ni zo ansa. Da na ansa na ta sayayya sai mun ka tai can gidanta. Ban san sunan anguwar ba. Sai mun ka zo nan gidanta. Ta ce tabbas tabbas nake ta sun ce mata ita. Ta ce babanki kuma bai nan? Na ce mata i. Ta ce in kwanta har da sahi. Nan da kuma haka ce in kwanta, sai wannan mai gidan sai ya ce bari a kai ni human right. Bari yana da lambar babban mutum abin. Sai ya kira. Sai da ya kira sun ka gama sai ya ce ya ce a bari har da sahi. Na kwanta nan sahiya ta yi na tashi ni sallah na gaggaishe su. Sai ni zaune. To yana nan zaune sai an koma an sai mutum ya koma kira. An ka ce a bari har ƙarfe 10 ta yi. To muna nan dai muna nan sai mai gida ya tashi ta ya ce mu tahi. Mun ka tahi nan masallacin shiya ya ce bari ya kai ni can. To mun ji masu masallacin shiyar duk ba su nan. To muna nan muna nan sai dai ya tari mashin. Mun ka tahi can wurin 'yan katako. Ya tambayi na ci na ya kari, na ce mai a'a. Ya sai min shinkafa ni ci, da mun ka ci sai mun ka hau mashin mun ka taho nan. Da ya gan nan tasha ina biɗar babana sai ce yanzu mu je gida na fara, sai na ce mai ban zuwa ba gida zani ba, babana naka biɗa. Ya ce tau. Na je wani gidan samu wurin kwana, gobe ta yi na dawo ya ce in zo mu je gida zan yi wannan hayan ƙarza'in. Sai na hau mun ka tahi. Da ya kawo ni nan, to ko da mun ka taho dai har an yi isha'i an gama. Sai ya ce ina jin yunwa, sai na ce mai i. Sai ya je siyo min biredi. Ni zauna nan na ci nan cikin motar. Na gama cin biredin. Da na gama sai na ce mai to ni gida zani na. Ya ce in tsaya ya taho. Sai ya ja gambun mota ya rufe. Ya tafi ya dawo. Jan gambun mota ya ƙi buɗuwa. Sai ni yi zaune. Da ya dawo sai ya zo yana yin magana banza. Sai na ce ni dai babu ruwana. Daga nan sai ya daɗe min baki. Ya cire min zani. Da ya dawo sai ya zo yana yin magana banza. Sai na ce ni dai babu ruwana. Daga nan sai ya daɗe min baki. Ya cire min zani. Da ya zage min zani ina ta kuwa ina ta kuwa, to ya daɗe min baki ba a ji. Sai da ya gama sannan ya buɗe gambun mota.
Sai me ya faru? Da ya zage miki zani me ya faru?
Shi ma sai ya cire wando nai. Da ya cire wando nai ina ta kuwa ina ta kuwa ba a ji, ya daɗe min baki. Ya tusa min wasu ragga ga baki na ta kuwa ba a ji. Nan bayan ya zage wando na sai ya haye ni. Ina ta kuwa. Nan da ya gama sai ya ce ya koma ya rufe motar. Ya tafi ya dawo. Ba kowa wurin sai na ya buɗe mota ya ce in wuce. Sai ni yi tsaye nan wurin motar. Sai ya buga motar ya tahiya tai. Sai ni zaune na nan. To ni zaune na nan ya koma ya ta ya dawo ya ce ya an kai? Ni ce ban da wurin kwana. Ce to yanzu in kwanta nan cikin mota tai. Ni zo nan na kwanta. To har dare ya yi 'yan sintirin shiyar sun hito. Sai sun ka haska motar. Sai sun ka tambaye ni duk sai ni faɗa musu. Sai sun ka tafi sai na ƙara kwantawa ta. Sai ga sun ka dawo ban ma san sun to tare da innata ba.
Sun ka ce in hito, ni hito, sun ka rufe gambun motar. Sun ka ce in je in kai su gidanmu. Za hana na ƙafa na ɗai, sai ya ce in taho ga 'yan nata nan ai. Mun ka tahi, ya ce dan mi na baro gida, na ce mai komi. Ya ce haka ɗai ki baro gida? Sai na ce mai i. Sai ina ta ce a ƙyale ni ɗai. Mun ka je gida, ta kama ni ta ban kashi. Ta yi tambaya ta, na ce mata babu komi. Ta ce shi kenan, ta gama ban kashi, sai sun ka shige ɗaki nan sun ka bani waje. To tun haka nan ta kabari na nan waje, nan ina kwana waje. Daga ban gama ta kaban tabarma nan ina kwantawa wurin nan waje.
Da na yi magana, da na sun ce mata yunwa daga ta ce yunwa Allah ya sa ta kashe ni. Baba na bai kawo abinci balle ta bani. Sai in yi zaune, to na gaji ne sai in kama tahiya ta ina bara. Sai in kama ta ta rasu. Ba tare suke ba.
Ina babanki yake?
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lokaci da wannan zamani lokaci ne, ko kuma in ce zamani ne gurɓatacce, wanda yake imagine nan babu kalar kisa-kisan da mu gani ba, musamman irin wayannan. Yarinya ce aka kawo mana yau da sahen ga cewa wani mai unguwa wajen Tsohuwar Kara da wani sarkin aski da wata mata suka same ta, ta zo tana bara, ta ce mahaifiyarta su mutanen wurin ne, sun hau mota, mamata tana ciwon kansa, zuwa Zamfara, Allah ya mahaifiyarta rasuwa cikin mota, an zo Gusau an yi jana'izarta. Bayan wannan sun zo muna da ita, ta muna bayani, muka kalle ta muka ce ƙarya ta kai, duk abin da take haɗi ba gaskiya ba ne, saboda mun ga matsala irin wannan. Ƙarya ta kai, mahaifiyarta ba rasuwa ta yi ba, kuma mun yadda su 'yan wurin ne, amma dai bayanin ta kai ba gaskiya ba ne. Har su wanda sun ka zo da suka mamaki, muka matsa da bincike. Akwai wani asibiti da na zama na yi aiki wajen, na san duk 'yan wurin ne ya riƙe da ita. Na aika aka kira Wurno, aka samo na adres ɗin mahaifanta. Bisa ga binciken da muka yi, sai mun ga mahaifin na Gusau, mahaifiyar na Gusau, kuma suna raye, sai dai ba su. Bisa ga haka muka sa aka taho da su, ga su zaune. Kuma cikin binciken da muka yi mata muka samo akwai wani direban mota makwabcinsu, direban golf, wanda ya ka amfani da yanar cikin golf ɗin shi, kuma ya ka amfani da ta tasha wajen wani makewayi ta ka magana inda ya ka fakin ɗin mota. Ka gana akwai sakaci na mahaifa, akwai sakaci na mahaifa sosai, wanda yake yanzu ga sunan gabanmu muna tattaunawa da su, kuma insha Allah za mu ɗauki matakin da ya dace. Kana shi ke na direban za mu gayyato shi. Kana muna kira ga uwayen yara su kula, su kan su yaran muna kira gare su su kula, saboda ƙarya ba abun yi bace. Mun yi da ita fa abun take magana uwar ta rasu, baban bata san inda yake ba, kuma ashe ƙarya take, ga gidan iyayen ta san inda suke. So bisa ga haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo muna gudunmuwa, ya kawo muna ɗauki, kuma ya magance muna wannan matsala. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu a Kambar Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, ko kuma namba wayar da an ka saba tuntuɓar mu da ita, 08132494755. Ko muna godiya bisa gudunmuwar da jami'an tsaro suke bamu a jihar Zamfara, da kuma manyan gari da malaman addini da kuma mutanen ƙasashe daban-daban da na duniya gabaki ɗai, irin gudunmuwar da suka ba wannan ofis, kama daga addu'o'i, contributing na shawarori, abun hannunsu a taimaki marasa galihu a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole a Kambari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ji.